بسم الله الرحمن الرحيم.
Ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan a rana mai albarka, ranar Juma'a, ya ba mu kuma ikon halartar a wannan sallah da sha'airuha a wannan khutuba. A fatar Allah Madaukakin Sarki ya karɓi ibadanmu. Yau 3 ga watan 12 a miladiya shekara ta 2021. ‘Yan uwa, kutubar mu ta yau za ta yi magana game da mahimmancin ‘yan uwantaka a Musulunci. Waton ‘yan uwantaka a Musulunci wata alaƙa ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙulla, wadda a nan take farawa a gidan duniya, kuma wani ‘yan uwantaka ɗin za ta ɗore har gobe ƙiyama a gidan aljanna, a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a fadar Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. ‘Yan uwantaka ta Musulunci ita ce mafi ƙarfin ‘yan uwantaka, wadda babu wata alaƙa, babu wata ‘yan uwantaka wadda Musulunci ya ba ƙarfi da muhimmanci, wadda a Musulunci ya yi ƙoƙarin kiyaye ta da kuma gargaɗi game ga yanke wannan ‘yan uwantaka irin ‘yan uwantaka ta Musulunci. ‘Yan uwantaka ta Musulunci ita ta kai idan mutum ya ce daga komi kafircin da mutum yake yi, in ba musulmi ba ne, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, to ya zama ɗan uwanka. ‘Yan uwantaka wadda ta zarta ta jini, ɗan uwanka na jini, ‘yan uwantaka wadda ta wuce ‘yan uwantaka ta kasuwanci, ‘yan uwantaka ta wuce kowace ‘yan uwantaka da ka sani, ta siyasa ce, ta mece. Wannan ita ce ‘yan uwantaka wadda Musulunci ya yarda da ita, wadda lallai Allah ya yi alkawarin cewa al-akhillau ba'duhum li ba'din adu yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. A ranan nan gobe, gobe kiyama kenan, abokani duk da ka sani, abokanin juna, ya abokani na siyasa ne, abokani na kasuwanci ne, abokani na lalaci ne, dukkan dai nau'i da ka sani na abokantaka, Allah ya ce aduwwun, maƙiyan juna ne a wannan ranar, illal muttaqin, sai masu jin tsoron Allah. Su ne kawai ba maƙiyan juna ba. Amma duk wanda ba ‘yan uwantaka ce ta Musulunci ba, ranar alkiyama mun ji cewa ma za su zama maƙiyan juna, suna zagin juna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwa, haƙiƙa muminai ‘yan uwan juna ne, fa aslihu baina akhwaykum, ya ku ‘yan uwa, ku yi sulhu, ku zauna lafiya, ku yi zamantakewa ta ƙwarai tsakanin junanku. ‘Yan uwantaka ta Musulunci ta kai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, saboda ganin wannan muhimmancin ‘yan uwantaka, wadda ta gefen ‘yan uwantaka to babu abin da ƙiyayya ba za ta iya shigowa ba, sannan nan ne ƙarfin Musulunci yake. Abin farko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi hijira, an zauna, an gina masallaci. Kafin ma a gina masallaci, abin farko da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi shine ya ƙulla ƴan uwantaka tsakanin musulmi. Wani nau'i bayan ƴan uwantaka, general ƴan uwantaka, shine ta Annabi ya haɗa wannan kai ɗan uwanka ne, wannan ɗan uwanka ne, saboda muhimmancin 'yan uwantaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Kada ka cuce shi, kada ka zalunce shi, kada ka yi hasada shi, kada ka yarbar da shi, kada ka walhaƙanta shi. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Annabi har wayo a cikin hadisi na Muslim yake cewa musulmi wanda ake cewa musulmin ƙwarai shine wanda musulmi ya tsira min lisanihi wa yadihi, daga harshen shi da hannun shi. Ko ka ce musulmi kake, in ka zama ɗan uwanka musulmi bai tsira gare ka ba, kana zagin shi, kana gulmar shi, kana cutar shi, kana duk wasu abubuwa na musgunawa gare shi, to ka sani kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har wa yau ya gaya mana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Lalle musuluncin ɗayan ku ba zai cika ba sai lokacin da duk abin da kake so kana son shi ga ɗan uwanka. Don haka kada ka zalunce shi, kada ka zage shi, kada ka yi gulmar shi, kada ka yi hasada shi. Komai na Allah ne, Allah ya bashi shi zai baka. Don haka ‘yan uwa, ‘yan uwantaka suna cikin wayanda suka yi uwantaka saboda Allah. Ranar alkiyama akwai mutane, wasu jinsi mutane guda bakwai wa'inda Allah zai tayar a cikin inuwar shi yau la zilla illa zillu, ranar da ba wata inuwa sai inuwar Ubangiji maɗaukakin sarki. Yace da mutunan da suka yi soyayya saboda Allah, ba su haɗu komai ba, ba kasuwanci haɗa su ba, ba siyasa ta haɗa su ba, ba zamantakewa wani abin da saboda Allah yana son Allah, shi ma yana son Allah. Soyayya ce ta Allah da Annabi, ba wai dan yana da kuɗi ba ko dan yana da wani abu, saboda Allah yake son shi. To waɗannan waɗanda suka yi soyayya suka haɗu don Allah har zuwa mutuwarsu suka rabu don Allah, Allah maɗaukar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana suna cikin simfin mutane guda bakwai wanda gobe alƙiyama Allah zai ta da su yawma la zilla illa zillu, a ƙarƙashin inuwar shi ta al'arshi, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji maɗaukakin sarki. Don haka mun je har wa yau a masoya a ranar alƙiyama wanda suka yi soyayya saboda Allah, su ne za su ziyarci Allah a fada ta Ubangiji kamar da ya zo a cikin hadisi ranar Juma'a, saboda soyayyar da suke yi saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wata kissa, yake cewa wata rana wani ya kama hanya zai je wani ƙauye domin ya ziyarci ɗan uwan shi musulmi. Sai Allah aiko mala'iki ta siffar mutum, ya zo ya tare wannan mutum kan hanya, ya ce mai, ina za ka wani? Ya ce zan je gari kaza. Me za ka yi gari kaza? Ya ce zan je akwai wani ɗan uwana ne in ziyarce shi saboda Allah. Ya ce ba don komai ba, a'a, ba wani business da yake tsakaninku ko wani abu da yake duba maka. Ya ce wallahi ba komai, saboda Allah, saboda ina son shi saboda Allah. Mala'ikin da ya ce ma wannan bawan Allah, ya ce ni ɗan saƙo ne daga Ubangiji, ina shaida maka Allah ya so ka kamar son da kake wa wannan ɗan uwan naka. Don haka ashe soyayya saboda Allah abu ne wanda ya kamata mu yi guzuri da shi, mu kasance duk abin da za mu yi, mu yi don Allah. Mai Kitabul Akhdar yake cewa in za ka so ka so don Allah, in za ka yi ƙiyayya ka yi ƙiyayya don Allah. Don haka jama'a mu ji tsoron Allah, kada soyayyar mu ta kasance kawai saboda al'amura na duniya ko kasuwanci, ko mutum yana da shi, in bai da shi ba mu son shi, in yana da shi muna son shi, ko wasu abubuwa. Ya kasance akwai wannan soyayya ta musulunci. Daɗa mutum yarenka ne ko ba yarenka ba ne, jininka ne ko ba jininka ba ne, ɗan garinku ne ko ba ɗan garinku ba ne, matuƙat yana son Allah, ka so shi saboda son nan da yake wa Allah. Malamai suka ce soyayya ga wanda yake son Allah alama ce ta imani. Haka jama'a mu ji tsoron Allah, kada mu kasance mun kiɓar da wannan, mun juyar da wannan, ya zamo soyayyan mu kamar da muka ambata ta kasance ba don Allah ba, ko ya zamo soyayyan mu muna ƙiyayya da mutane, ‘yan uwa, wannan ƙiyayyar sai ta juya ya zama hasada ta shiga tsakanin junanmu.
Ƙiyayya da gulma da ƙeta su shiga tsakaninmu saboda wasu hange-hange da wani ke yi wanda ba haka ba ne. Ka sani cewa in wani abu kake ganin Allah ya ba wani, in ilimi ne, to kai ma idan ka roƙi Allah, Allah zai baka ilimi. In wata dauɗa ce ta duniya, dukiya baka da ita, ka roƙi Allah, Allah shi ya bashi zai baka. In wani matsayi ne da Allah ya bashi bai baka ba, kada kai mashi hasada. Roƙi malikal mulki ya baka kamar da ya bashi ko ma fiye da ya bashi. Kada ka zo ka yi mashi hasada, kada ka zo ka yi mashi ka kama gulmashi, kada ka zo kana ƙiyayya da shi, kana munafurci, wanda idan ka aikata wannan ni'imar ma da Allah ya maka, shi Allah sai ya ƙara ɗaukaka shi. Sannan kai kuma an ni'imar da Allah abin ko da yaushe sai kai ta ɓalɓalewa kana lalacewa. Kamar da Bahaushe ke cewa a hasada ga mai rabo taki. Don haka mu zauna da 'yan uwanmu tsakaninmu da Allah, kada mu cuce su, kada mu cuce su. Mu sani cewa akwai Allah, Allah yi ka, Allah yi su. Don haka soyayyar mu a duk mu'amalar mu, mu kasance muna son junanmu saboda Allah, wanda akan wannan abin addini ya tsayu. Mun ga yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da sahabban shi, yadda soyayya ta kasance tsakaninsu. Mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana balarabe da shi da sahabban shi, sai ga wasu waɗanda ba larabawa ba ne, da larabawa suna da ta'assubanci, sai ga Suhaibun Rumi, mutumin Rum, sai ga Salmanul Farisi, dukansu sun zo a Madina an zamo tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, babu wani ta'assubanci, babu nuna ƙiyayya, babu wariya. Saboda mi? Saboda alaƙa guda ta haɗa su, alaƙa ta musulunci. Fatar Allah ya ba mu ikon so don shi da kuma ƙiyayya don shi. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure ya Allah ka shaye cikin zukata ka gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.